Farfesa Abba Gambo, ka ji rahoton ƙungiyar ICRC wadda ke cewa akalla gidaje miliyan 3.7 a yankin Arewa maso gabashin Najeriya na fama da matsalar yunwa ko kuma ƙarancin abinci sakamakon yadda manoma da dama ba sa iya zuwa gonakinsu saboda matsalar tsaro. Da farko, ya kake kallon wannan rahoto?
To, ma saurare, salamu alaikum. Bashari, abin da za ka duba, ka san shi yankin nan da ka faɗa wanda ke Bauchi, Borno, Yobe, Gombe, Adamawa, Taraba. Dama akwai matsaloli da yawa wannan yankin. Ka san irin abubuwan da aka shiga yau kusan shekara 13, kama a Borno kan har yanzu abin ma bai lafa sosai ba. Report ɗin har ga Allah ni bai bani mamaki ba. Bai bani mamaki ba. Dalili, yanzu haka akwai abubuwan da na gani a Maiduguri ɗin nan wanda zai baka tsoro.
Kamar mai kenan?
Na'am, kamar idan masu sayar da kayan gwari idan suka sayar da kankana, in yanke yanke ɗin nan, idan ka zo idan ka saya ba za a cire jan wurin ba a baka leda kai tafiyar ka. Za ka gansu da kwando sai su jefar da bawon ko? To wallahi wannan bawon kankana ɗin za ka ga mata suna zuwa kamar kusan maraice haka za su kwashe su.
A yi mai da shi?
Za su je su yayyanka su wanke su dafa, sai a ɗan sa ɗan gishiri da ɗan yaji, wallahi za a ba yara shi ne abincin dare. To kaga abu dai ya kai intaha. Sai a nan akwai yankin Gamborun Gala ɗin nan kusa da can boda ɗinmu. Akwai kwanaki wanda aka ga wata mata ta je tana tonan ramin tururuwa, irin abin da muke ji a tatsuniya da idan yunwa ya yi abin nan zaka ga ana tona ramin tururuwa don a samu abinci da sauransu. Ina ga aka ganta aka tambaye ta, amma dai shi lokacin shi gwamnan Borno Professor Zulum ya yi maza maza ya je ya taimaka musu da abubuwa da yawa. Amma batun yunwa kan tsakani ga Allah sai dai ya ƙara sananta, amma yunwa kan da akwai. Kuma ba ma arewa maso gabas ba, duk arewa ina ga ai ba inda ba yunwa yanzu, Bashari.
La'akari da bayanin da kamana, Farfesa, ana iya cewa hukumomi sun san halin da ake ciki kuwa?
Eh, har ga Allah sun sani. Ka san report ɗin kamar ma za ka ce Chokotom yana magana akan Borno ne. Don yau kusan shekara 12 mutane ba sa su fata gonakinsu, yanzu ne dai shi Professor Zulum ɗin ya fara mayar da mutane, kuma ya buɗe kadada ba iyaka duka duk inda ya mayar da mutane sai ya buɗa musu gona. In bayan ya buɗa musu gona kuma yana ba su iri da taki kyauta. Na tuna lokacin noman rani ɗin nan, kamar akwai local government ɗin mu uku wanda ake noman rani da yawa, kamar Jere, Mafa da Konduga, ya je ya raba, ya samu manoma kusan 1,000, an ba su iri da taki da kuma wannan pumping machine ɗin nan na bayi. To kaga wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. Amma yanzu matsalan da ake da shi ɗin, har ga Allah yanzu idan ka je can arewacin Borno, a ce wajajen Kukawa, Damasak, ka je ta tafkin Chadi ɗin nan, har yanzu gaskiya akwai matsaloli da yawa, akwai issue na insecurity har yanzu. Sai kuma idan ka sauko kasa kaɗan, kama akwai Marte local government, Dikwa da sauransu, su ma dai ana dardar tsakani ga Allah. Wato abin ne dai bai gama lafawa ba, amma kuma shi gwamna din yana ta kokarinsa. Na ji kuma wannan noman rani a wannan zamanan ma har ya samo tractor 250 wanda zai taimaka ƙwarai da gaske ma mutanen da za su koma gona, kuma ya ce za a raba musu taki da iri shi ma kyauta duk inda aka koma kenan, inda aka koma kaman kuma za a yi noma din, duk wannan kyauta yake bayarwa.
To, Professor, da yake kai masani ne a wannan ɓangare na noma kuma daga wannan yanki ka fito, kamar me ya dace a yi cikin gaggawa domin ceto rayukan waɗannan mutane da aka ce suna fuskantar wannan matsala?
To na farin farko dai Bashari, da a ce aka ce ma mutum yana cikin yunwa, ka dai san dole a yi tallafin abinci. Shine na ɗaya, wato a yi tallafi ɗin nan maza maza. Na biyu kuma batun harkar noma ɗin nan. Ka san yankin da ka faɗa ɗin nan kusan kashi 90% na mutanen mu duk manoma ne. Banda gona ɗin nan ba su da komai a hannunsu, kuma banda noma ɗin nan ba wani abin da suka sani. Kamar Borno, Yobe ba wani kasuwancin kirki ake ba da sauransu, so kaga banda noma ɗin ba ma dama ba abin da aka sani. To saboda aka fi sabilillahi dole a san yadda za a sa tsaro ɗin nan. Amma ka san kwanaki an yi magana Agro Rangers ɗin nan, irin kamar sojojin gona.
Wanda nan shi ma President Tinubu ya yi ɗinnan, to tun kafin shi federal government ya yi batun wayannan sojojin gona ɗinnan a Borno da Yobe duk an samu mutanen nan suna yi. Kuma labari dai wanda na ji ɗan daɗinsa kaɗan, na yi magana da mutanen Damaturu, sun gaya min wallahi kayan abinci ma yana dawowa ƙasa. Ka sai da aka fara damuna dama ana ga kayan abinci yana tashi. Amma wallahi yanzu kayan abinci yana dawowa ƙasa, kamar wake da ana sayar da shi buhu babba na abin na kilogram 100 ana sayar da shi 210,000, 200,000 haka ɗin nan. Amma yanzu an ce ya sauka har kusan 80,000. Ka san dai an samu sakina ƙwarai a wannan lamarin.
Gaskiya ne.
Amma kuma taki shine babban matsala.
To rahotanni na nuna cewa kamar wasu gwamnonin yankin sun fara ma samar da takin ga manoma. Kana ganin samar musu a farashi mai rahusa na iya taimakawa wajen rage raɗaɗin wannan matsala da ake magana kai?
A ƙwarai da gaske, ka san idan ba taki din noman ma ba zai yiwu ba yadda al'amarin ya zama. To amma dama muna tsoro ne kar su fita suna noman su a zo a kakkashe su da sauransu. In dai aka samu tsaro, ni shawaran da zan bayar, kai ma a ce a rage kuɗi a yi subsidy da sauransu. Ina laifin mutanen da sun daɗe shekara da shekaru ba su fita gona ba kuma za su fita gona? Ina laifin a ba kowa taki ɗin nan za su iya su bayar. Shine babban tallafin da za su yi ma jama'a. Ka san muna maganan yunwa ne fa, in ka ba su taki da iri ɗin nan, in suka fita gona komai kankanci abu da za a samu a kawo wani abu gida.
To Farfesa Abba Gambo, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Na gode, Bashir.